To jama'a, barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan shiri na Waiwaye, wanda ni Adamu Umar Mujahid ke gabatarwa. Shirin biki shiri ne wanda al'umma ke gabatarwa a duk shekara ko duk wata domin girmamawa ga wata al'ada ko kuma wani wata da yake da mahimmanci a cikin al'adarsu ko addininsu. A yau za mu leƙa garin Agadas a jihar ko kuma in ce jamhuriyar Nijar domin ganin wani biki nasu da ake kira Sallar Biyano. Don ganin yadda suke gabatar da wannan shiri ko kuma wannan biki, zan ce ku biyo mu cikin shirin namu a yanzu.
A ci gaba da kawo muku irin al'adun da suke wakana a faɗin nahiyar Afirka. Yau ga mu a garin Agadas inda muke kawo muku bikin sallan Biyano. Wannan biki ya ƙunshi mutane da dama, maza da mata, kuma daga sassa daban-daban na faɗin ƙasar nan da jihohi ana zuwa don ganin wannan babban biki. Ku kasance da mu domin kawo muku yadda wannan biki yake wakana a cikin garin Agadas.
Bikin Sallar Biyano biki ne wanda ake yi a duk ƙarshen shekarar Musulunci a jamhuriyar Nijar, garin Agadas. Biki ne wanda ya samo asali tun kaka da kakanni. Za ka ga gida-gida ana ta soye-soye, dafe-dafe da ƙoƙarin yin hidiman abin da za a ci.
Sallar Biyano daga ƙasar Laraba ne fito. Shi suka ce can da farin da an shekara ta yi kamar wannan, akwai wani tsoho can ƙwarya ce ke buga ga gayin suka ce ana yi, ana yi, yana yi, yana yi, har mutane suka shige shi tsafi wancan na da.
Shi biyanu ana fara shi 7 ga wata, 17 ga watan laya ake fara. Kuma yau 8 ga wata za a yi maraicen ado. Rasafe 9 ga wata a yi ɗaukar cizdan ake cewa. In an kwana daji da safe a shigo gari ana ce mata ɗaukar cizdan. 10 ga wata cikon shekara ta musulmi.
Da biyan ɗaya ne yake yi. To aka ga baya da armashi, aka maida shi biyu. Biyan ne shiga armashi kuma ya zan tashi hankali lokacin nan. Sa'annan biyanu yan yamma yan gabas ba su gamuwa. Kaga kwana 20 kin ga da ake tashi hankali ne wanda ba ɗayan shi. Yanzu kaga tabarkalla ana gamuwa da yan yamma da yan gabas. Ana wasa ana dariya.
Ma'anar jirima kamar sarauta ce wadda yake duka tana gindin ƙarƙashin mai martaba sarkin Abzin. Kamar shi ne ya naɗa mu kamar representant ne nashi, wakilai ne ni kamar cikinsu mu uku ne. Akwai tambari, akwai agwalla, akwai jirima. To ni ne jirima.
Daga cikin kayan da maza suke kwalliya da shi akwai turkuɗi, rawani, babbar riga, takuba da kuma sulayu. Bayan 'yan sallar Biyano sun fito daga kwanan daji, mutan gari sukan tare su, inda daga nan ne sai a ɗunguma zuwa tudun malamai.
Mahasada su tiranin su da mana ta tazo. Sai tun matacce ka shaidu ummu yarinya ta. ‘Yan dan baharin ai shubawan a wulli da faɗi. Rike riƙe Kenya ba shi gobe ma wani ya zo. Na baki goron Gwanja in baki tulun wardi masoyiya ta tawa. ‘Yan dan samari ɗan walka ba samari ne ba.
To jama'a, bikin sallar biyano kenan a garin Agadez daga jamhuriyar Nijar. Da fatan wannan shiri ya ƙayatar da ku sosai. Yanzu za mu je hutun ɗan takaitaccen lokaci, da fatan ba za a yi nisa ba da akwatunan talabijin, domin yanzu nan za mu dawo insha Allah. To barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Yanzu kuma za mu ƙara leƙawa garin Gumel domin ganin su ma yadda suke gudanar da sallar biyano. A duk watan Ramadan idan ya zo, sukan gabatar da wannan shiri a duk faɗin wato ainihin garin Gumel, ko kuma in ce masarautar Gumel. Ku biyo mu don ganin yadda wannan shiri na sallar, ko kuma in ce sallar gani, yake a garin Gumel.
Sallar Gani daga masarautar Gumel. A yau za mu kawo muku shagalin sallar Gani daga masarautar Gumel, asalinta da kuma yadda shagulgulan suke wakana. Sai ku biyo mu cikin shirin don ganin wannan gagarumin shiri na sallar Gani.
Sarki na farko a wannan guri ana kiransa Ɗan Tanoma. Shi ko Ɗan Tanoma, abin da nake so jama'a su fahimta, banda wannan tarihi na kambun baka da wanda aka ɗora wasu labarurruka a ciki, tuntuni dama tun suna tumbi Ɗan Tanoma yakan zo nan ya yi noma ya koma. Yakan zo nan gurin tun kafin ma a zo a kafa garin ya zama Gumel, kafin Godiyar ta yi fitsari. Ɗan Tanoma yakan zo nan gurin ya yi noma. Guri ne dama sananne. To amma abin da nake so har ila a fahimta a tarihi, su waɗannan mutanen da suka taso Mungawa ne, waɗanda suka taso daga Borno ko Tsohon Birni ko Babaye ko daga Mungawa ne, ba sa jin Hausa. Shi yasa kake ji ana cewa mutanen Gumel Mungawa ne. Amma su Mungawan fa sun tadda wasu mutane Hausawa a gurin, sun tadda Fulani a gurin. Kuma wani kuskure da malaman tarihi suke, sai su ce ai mu Fulani ne. Yanzu Bakano da ka taɓa sai ce shi Bafulatani ne, Bazazzagi da ka taɓa sai ce shi Bafulatani ne. Ba haka ba ne. Gidan sarauta, tarihin gidan sarauta daban, tarihin mutanen da suke nan daban. Wane ne zai ce Muhammadu Rumfa ba Bahaushe ba ne ko ba Bahaɓe ba? Saboda haka Kano ta kafu a kan doron harshen Hausa, ƙabilar Hausa, mutanen Hausa. Haka Zaria ta kafu a kan doron wasu mutane da yawa da Hausawa ma a gurin. Haka Katsina a kan doron Hausa. Wannan daga baya ne jihadi masu sarauta, kamar yadda masu sarauta suka taho daga birnin Gazargamu, haka masu sarauta suka ɓulla a cikin waɗannan dauloli na ƙasar Hausa.
Ita wannan sarauta tana nufin hakimi na cikin gari shine wanda yake lura da duriya, tunda yake an rarraba hakiman ma na cikin garin kashi uku. Akwai ni da nake fuskar kudu, ni ne nake wakiltar sarki a dukkan wasu abubuwa da za su taso na sarauta ko kuma na Hukuma na local government in sun taso ko kuma mu'amala da jama'a. Gaskiya wannan hawa da ake yi ya ƙayatar, kuma dama mutane suna Allah Allah a zo a yi wannan abu, suna ɗoki a zo a yi wannan hawa tun da wajen shekara ɗaya biyu ba a yi ba.
To, sallar gani kenan daga masarautar Gumel, wanda shi ma kuma sukan gabatar da shi ne a duk watan Ramadan idan ya kama. Yanzu za mu je hutun takaitaccen lokaci, da fatan ba za a yi nisa ba. To, barkamu da dawa daga hutun takaitaccen lokaci. Yanzu kuma za mu je wato ainihin shirinmu na gaba, Abuja Carnival, wanda akan gudanar da shi ne domin ainihin haɗin kan al'ummar ƙasa. A biyo mu don ganin yadda wannan shiri zai kasance.
Hawan dawakai ya kasu kashi daban-daban a sakamakon bambancin al'adun al'ummomi na mabambanta na sassa da ɓangarori na duniya. A ƙasar Hausa, dawakai suna da ɗimbin daraja da ta wuce a manta da su.
Sakamakon gwaggwaɓar gudunmawar da suka bayar wajen kafuwa da kuma tabbatuwa ta mulki da masarautun yankuna tun da, wato can baya. A zamanin da, tun kafin zuwan ababen hawa, waɗannan dabbobi su ne ababen tafiye-tafiye a tsakanin wurare masu nisa, kuma dawakai suna da darajar gaske ko a da can ɗin ma. Ƙasar Hausa ta yi suna wajen iya sarrafa doki, kuma akwai ta da gwanaye wajen ilimin sanin doki da halayyarsa, da laulayi ko rashin lafiyarsa da kuma magungunansa idan wata larura ta samu dokin. Doki ya shiga zukatan 'yan ƙasar Hausa sosai domin bayan amfanin da ake yi da shi ta fuskar tafiye-tafiye.
Alhaji Adamu Usman is the Bananga Zazzau Suleja. You are most welcome, sir. So please. So please.
Dawakan ƙasar Hausa dawakai ne da suka iya tafiya ta ban sha'awa da nagarta, da dara da iya rawa mai ban sha'awa. Dawakan na ƙasar Hausa kyawawa ne kuma ƙarfafa. A sakamakon kiwon hatsi da ake yi musu, wanda hakan yana sanya su ƙarfi da kwarjini da iya wasa.
You know, Zaza Emirate is big, but this particular one is from Zaria in Kaduna State. Well, you see, what you're seeing now is the arrival of the emir properly. The trumpeters and the horses symbolizes his arrival. This umbrella is the insignia of the office of the emir. As you can see, the horse of the emir is there. But since the emir is not there himself, the horse is a representation of the emir. You see, so the emir will sit on this horse during the durbar and he will pay homage to his people and say, "Hello, how you doing? Your name is Sarkin Konazo." The emir will salute and everybody will get it. Watch out, Gaishe ku. Once you see the emir comes with the fist raised, he's saying, "A gaishe ku." You see? So Mr. Seven from the addressing his people is rumbled.
Tawagar Kano ta zo ne da mahaya 'yan silke da 'yan lufudi, kai ka ce tawagar yaƙi ce, domin su 'yan lufudin sun iya gudanar da hawa cikin ado mai launukan ban sha'awa ga su mahayan da kuma dawakan. Kano sun tafi da tawagar 'yan bindiga da maharba cikin bushin ƙaho da gangi da kuma wasanni daban-daban. Kiɗan 'yan bindigan ya burge a cikin wannan filin taro.
Ga 'yan baka nan waɗanda su ne a gaban sarki idan za a je yaƙi, suna da kwari da baka waɗanda za su farma abokan gaba.
Maharban Zazzau ba wai kawai wasan darza wuƙa suka yi ba, domin har kare ma an tsuma shi, a inda a cikin wannan ɗumbin taro aka ɗaga shi sama ana ta darza masa wuƙaƙe a sassan jikinsa daban-daban, amma wuƙar ta ƙi shiga. Wannan wasa ya burge matuƙa.
With the blade of fire from the north. Please don't throw this at him. These people are prepared and fortified.
Wasannin mafarauta Sun haɗa da wasan darza wuƙa ko takobi a sassan jiki daban-daban kamar ido, harshe, ciki, dantse da dai sauransu, ba tare da makamin ya yanka ko yin shata ba. A wasu lokutan ma makamin har lanƙwashewa yakan yi ko ma ya karye.
The Hausas. We have other tribes there, but the predominant tribe are the Hausas or the Fulanis. As you can see, these are the maidens. They are still, this contingency are still part of the Sarkin Gombe.
Kanawa da Zazzagawa duk ƙwararru ne a fannin hawan doki. Tawagar hawan ta bar filin polo ɗin ne da safiyar ranar hawar ta kan titunan Abuja cikin yanayi na kyakkyawan tsaro.
Ai su ma kar su fita, kar su fita, su dakata. Kar su fita.
Zazzau, don Allah kar ku fita, kar ku fita, ku jira.
Masu dawakai
Sarkin Bello, please ku fita.
Za a yi jahi. Eh. Eh. Duk waɗannan suna cikin wato giwar sarki ne gabaki ɗaya, wanda wannan mahaya dawakai da kake ganin su, su ne wanda suke kurkusa da sarki. Ga irin kayayyakin da suka saka nan na ado, ga kuma yadda suka jeru, abin gwanin sha'awa wanda zai nuna cewa wannan masarauta tana da ƙasaita da kuma nuna isa akan al'amuran da suka shafi wato abubuwanmu na gargajiya na hawa dawakai da kuma daba.
This is still part of the contingent of those that protects the king and also protects the Emirates from any attack.
To jama'a, duka-duka kuma a nan muka kawo ƙarshen wannan shirye-shirye namu na Waiwaye Adon Tafiya. A madadin ni Adamu Umar Mujahid da na shirya na gabatar, Dina Bilkis Ma'azu ta ba da umarni, nake cewa ku kasance da mu a wani satin don ganin wani sabon shirin in Allah ya yarda. Bi salam.